Wasu da kan harin da dakarun sojin saman ƙasar suka kai kan wata maɓoya da ake zargin tarkakken ɗan fashin dajin nan ne Bello Turji a jihar Zamfara, inda aka kashe mutum 12. Lamarin dai ya auku ne a ƙarshen mako a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi, inda shaidu ke cewa harin ya ritsa da wani ɗan uwan Bello Turji. A gefe guda kuma, rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama wani babban ɗan fashin daji tare da miyagun makamai. Ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Wani shaida daga garin Fakai cikin ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara ya bayyana min ta waya cewa a ranar Asabar ne suka ga wani ƙaramin jirgi yana shawagi a ƙauyen a daidai lokacin da ake tsaka da biki a gidan mutumin da ake zargi da ayyukan fashin daji, Bello Turji, wanda ake cewa ya gayyaci ɗimbin jama'a.
To shi ne sai muka ga an yana su abin da ya su, sai muka ga da haɗa, sai muka ga ya bai ya da bam da dai kenan, sai kuma ya wuce, kuma wani dawo kuma ya sake bugawa. Ina ga ya buga su kusan biyar. To ƙarshe kuma sai kuma sai ainihin rugar su sun daji, sai sake bugawa inda matan suke. Da daga cikin magana dai nan gidan dai an samu yankar da mutane guda takwas zai su rasa hakan su, sai kuma can daji da mun ɗauko mata guda huɗu. To a gida shi aka je aka ci jiya mutum 12 aka ji ne jiya.
Kai kana garin lokacin da shi wannan jirgi ya kai shawagi har ya barin wuta?
Tabbas ina garin.
Kai ka gane wa idonka?
Ina ganin mai zahiri na bai sai muka ga labari na gane mana mai.
Harin sojojin dai ya yi sanadin mutuwar wasu daga cikin 'yan bindigar, amma bisa dukkan alamu jagoran da ya gayyaci jama'a wurin bikin raɗin sunan ya tsallake rijiya da baya.
Lokacin da abin da ya faru, kamar abin da zai da ga wannan jirgin na yana wani shawagi din, shi ƙaramin jirgi din. To kuma lokacin da sallar azhar na ana gama sallar azhar, sai dai ga mun cewa wannan abin sun gani akwai matsala, su kai wurin.
Shi Bello Turji kenan?
Eh, to wanda ba su yi wani shi ne ba sai ta ba, shi kuma ke to jiji sallah kana ji tan lokacin wani suna. Ya zo wurin kenan, ya zo masallaci da arwala yana abin wani. Kuma shi lokacin da ban wurin kwata kwata da yake minti 30 abin wani. Saboda tsakanin gidan nashi zuwa masallaci inda yake sallah na ga ba nisa, zai wuce minti 5 zuwa wurin. Ya taɓa na arwala sai sa bai fita shi bayan ya zo gidan. Sai dai shi kuma inda aka yi shahe shi akwai wani wa ne wanda suke uba guda, to shi mun gano fuska su iyayen nashi.
Kun gan shi shi Bello Turji a lokacin kenan bayan aukuwar harin ko kuwa?
Ko da ta ma da shi.
Kama ku ya aka kuke samun irin waɗannan bayanai haka?
A inda ka san kana tare da aboki aminin ka, in ka je haka wallahi za a ga ku dai kuma za ka magana da shi ba mu ku gaskiya.
Yanzu wani hali ake ciki a garin, saboda ana cewa baya da aka yi harin mutane da dama sun warwatse sun shiga daji?
Ka yanzu sai abin da ake kowa da gida abin ana hana ayyuka abin da kamata abin da aka sani ana yi.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu wata sanarwa da sojojin Najeriya suka fitar game da wannan hari, amma wata majiya daga rundunar sojin ta tabbatar da cewa harin na dakarunsu ne. A gefe guda kuma, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ce ta kama wani kasurgumin ɗan fashin daji tare da masu tsegunta musu bayanai mutum tara. SP Muhammad Shehu, kakakin rundunar, ya ce sun kama su da makamai masu yawa.
Shi wannan kasurgumin barawo an kama shi da bindigogi guda biyu, da AK-47 da kuma LAR, duk manyan bindigogi ne, sannan da harsasai sun kai guda 174 da kuma magazines na waɗannan bindigogi.
Kazalika SP Shehu ya ce suna ci gaba da bincike don gano bayanan da za su kai ga kama ƙarin 'yan bindigar da ke addabar jama'a. Yankin arewa maso yammacin Najeriya dai na ci gaba da fama da hare-haren 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa, duk da matakan murkushe su da hukumomi ke cewa suna ɗauka, al'amarin da ya jefa ɗimbin jama'a cikin kunci da fargaba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ta tsaron a jamhuriyar Nijar ta sa al'umma cikin zaman ɗarɗar.
Yan kwamin ɗin gadi na mun shiga uku, ko da yaushe a ɗauki mutanen mu a kashe su. Sun hana mu noma, sun hana mu kiwo, sun hana mu yawon kasuwanci, komi sun hana mu kwamin ɗin gadi.
Za mu ji abin da mahukunta ke yi game da lamarin a shirinmu na hantsi. To yanzu a Najeriya da Nijar agogo na cewa ƙarfe
To kafin mu je ga dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, sai a gyara zama don shan labaran duniya tare da Aisha Sharif Baffa daga ofishinmu na Abuja.
An gudanar da taron addu'o'i ga Sarauniya Elizabeth ta biyu a majami'ar Westminster Abbey da ke London. A cikin huɗubarsa, shugaban cocin Anglican Justin Welby ya yaba wa sarauniya saboda rayuwar da ta yi wajen yi wa jama'a hidima da kuma nuna musu ƙauna. Ya ce rasuwarta ta fito da irin ƙaunar da ake yi mata, ta yadda har iyalanta sai da suka yi kuka a bainar jama'a.
A yayin da aka fara addu'ar, sojoji takwas sun ɗauki gawar, wato akwatin gawar sarauniyar zuwa cikin majami'ar tare da ajiye ta a wani wuri da ta zauna shekaru 69 da suka wuce ta yi addu'a kafin a naɗa ta sarauniya. An dai yi tsit na mintuna 2 a ƙarshen zaman addu'ar, daga nan kuma sai aka fara buga ganga da kuma busa sarewa. Manyan mutane 500, ciki har da shugabannin ƙasashe da prime ministoci da kuma sarakuna faɗin duniya ne suka halarci addu'ar da aka yi wa sarauniya a majami'ar Westminster Abbey. Wannan shine wani taro ɗaya da shugabannin duniya maza da mata suka taɓa halarta a tarihi. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugaba Biden da mai ɗakin shugaban Ukraine Olena Zelenska da shugabannin Jamus da Faransa da Afirka ta Kudu da India da kuma mataimakin shugaban China. Ƙasashe kalilan ne aka cire su daga zuwa jana'izar, ciki har da Rasha da kuma Belarus, saboda yaƙin da ake a Ukraine. Syria da Myanmar da Afghanistan da kuma Venezuela ma ban da su. Dubban mutane ne suka yi layi akan hanyar da Sarauniya Elizabeth za ta yi tafiyar ta ƙarshe zuwa Windsor Castle, inda za a binne ta. Yawancin mutanen sun shafa dare a hanyar don tabbatar da cewa kallo bai wuce su ba. A wasu wuraren kuwa har yanzu mutane na ta tururuwa don ganin yadda za a wuce da gawar. An girke 'yan sanda fiye da 10,000 akan hanyar da za a bi da gawar, inda aka kiyasta cewa za a yi tafiyar kilomita 30 daga inda aka ɗauko ta zuwa inda za a kai ta. Ana kyautata tsammanin miliyoyin mutane ne za su kalli jana'izar sarauniyar a talabijin. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar Taliban a Afghanistan ta ce ta saki injiniya ba Amurkan nan da ta tsare a matsayin musaya, inda Amurkan kuma za ta sakar mata wani babban mutum da ke da alaƙa ta kud da kud da ƙungiyar.
The Taliban minister said in return for the release of the American national, they received Bashir.
Wakilin BBC ya ce ministan harkokin wajen Taliban Amir Khan Muttaqi ya ce a ɗazu ne aka miƙa Mark Francis a filin jirgin sama da ke Kabul. Kuma su ma sun karɓi Bashir Nurzai, wanda aka yanke hukuncin ɗaurin rai da rai a Amurka saboda laifin safarar miyagun ƙwayoyi tun a shekarar 2009. Mr. Friedrich, wanda ya shafa kwana wato shekaru 10 yana aiki a Afghanistan akan wasu ayyuka na ci gaba, an kama shi ne a 2020. Har yanzu babu wani martani daga ɓangaren Amurka. Mahukunta a ɓangaren 'yan awarin da ke samun goyon bayan Rasha a birnin Donetsk da ke gabashin Ukraine sun ce fararen hula 13 ne suka mutu sakamakon lugudan wuta da dakarun Ukraine suka yi. Magajin garin Alexei Kulemzin ya ce akwai yara biyu daga cikin waɗanda suka mutum. Tun a shekarar 2014 yankin ke ƙarƙashin ikon dakarun da ke yi wa Rasha biyayya. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To yanzu kuma sai a gyara zama don shan rahotanni. Yadda aka yi jana'izar Sarauniya Elizabeth ta biyu kenan a Westminster Abbey da ke nan London. Yayin da aka fara bikin jana'izar, sojoji takwas sun ɗauki akwatin gawarta zuwa Abbey kuma suka ajiye shi kusa da wurin da ta tsaya ta yi shiru domin yin addu'a shekaru 69 da suka wuce kafin bikin naɗin sarautarta. Dubban ɗaruruwan mutane ne suka yi dafifi yayin da wato ake yi wa.